To, kamar yadda aka sani, raɗe-raɗi suka dinga yawo, ana so a tabbatar da gaskiyar al'amari akan haihuwar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood a ɓoye, wato Maryam Yahaya, wanda kuma da dama ana ɓoye wasu abubuwa a cikin masana'antar Kannywood, amma 'yan social media ne suke bankaɗo abin, su ma kuma ba su suke samo source ɗin abin ba. Wata ƙawa ce take tsayawa ta tona asirin ƙawarta, ma'ana dai ta zama ba ƙawa ba, ma'ana dai ta koma mata 'yan leƙen asiri. Kamar yadda aka sani, aka dinga wancan raɗe-raɗe a kanta. Duk da dai zamu koma zance akan Rahama Sa'id kamar yadda aka sani kafin mu je kan Maryam Yahaya ɗin. Wato wannan jaruma ta masana'antar Kannywood, Maryam Yahaya, ita kuma wannan jaruma ce ta TikTok, wato Rahama Sa'id. Kamar yadda aka sani, jaruma ce da take yin TikTok, take yin bidiyo kala-kala. Ana zancen wancan haihuwa ta Maryam Yahaya, sai aka ga ita ma haihuwar ta iya kasancewa a kanta ne, wanda kuma ita da kanta sai ta yi wasu bayani, wanda da dama ana ganin irin hotunan da take ɗorawa da kuma yanayin jikinta. Wannan riga ta mai bakar riga, ko kuma a ce wannan bakar riga ta nuna cewa da wannan ɗaya rigar akwai bambancin yanayi na jiki, wanda ya nuna cewa tabbas an zo level ɗin haihuwa, wanda kuma wasu masu kallon ma sukan iya cewa an haihu. Wasu kuma suna iya cewa idan wannan jaruma wannan shine cikakkiyar sana'arta na saka hotuna na marasa kyau a cikin social media, to bai kamata ta ɗauki kuɗin da take irin waɗannan abun ba ta je aikin haji da ita da 'yan uwanta da iyayenta, ko kuma a ce ma ta ɗauki family ɗin gidansu gabaki ɗaya sun tafi aikin haji. Wato dukiya tsarkakakkiya ita ake nufa Allah Subhanahu wata'ala da ita, kamar yadda Allah yake cewa inna Allah ta'ala ɗayyiban, haƙiƙa Ubangiji maɗaukaki mai tsarki ne, la yaqbalu illa ɗayyiban, ba kuma ya karɓi wani abu sai mai tsarki. To in dai da irin waɗannan kuɗaɗe aka samu aka tarkata 'yan uwa aka je aikin haji, to nahi zandagi bayya. Wanda ita ma Maryam Yahaya ɗin, wannan yanayin nata aka kalla na ƙibar jikinta, aka yi mata la'akari da cewa alamar gashi nan ta ma haihun kenan. Waye su da wannan suka gasgata abin da yake faruwa a kanta. Daga baya muka zauna a tsagin namu na Gaskiya a Faɗe Ta Komai Ɗaci, muka gaya wa jama'a cewa na Maryam Yahaya fa fim ne, amma sauran jaruman da suke irin waɗannan abin lallai za mu bincika kuma za mu kawo muku. Ku danna subscribe da ƙararrawa.